I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Laraba 24 ga watan Satumbar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata ƙwarai da gaske a ranar Talatin da ta gabata, tunda kamar da ka sani ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta murza leda a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, ta kuma samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Levante a wannan gasa, inda ta samu ta ci gaba da tafiya akan matakin da ta fara wannan kakar a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Yanzu zance ake na wasanni shida, nasarori shida a wannan gasa na cin kofin La Liga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Za mu dubi waɗannan bayanai a cikin sansanin wannan ƙungiya, mu ga rawar da suka taka, yadda aka suka kwashi maki uku a wannan kara insha Allah. Kafin kuma mu sauya akalar bayananmu mu dangana ƙasar Ingila, tunda a nan ma an murza wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta samu nasarar shiga zagaye na gaba a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila duk da ƙalubalen ta fuskanta a karawan da ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lincoln, kamar da bayanai suka tabbatar. Za mu ɗan dubi bayanai musamman daga bakin mai horaswa Enzo Maresca na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea dangane da wannan wasa. Duba da cewa mai horaswan ya fusata 100% sakamakon irin gwagwarmaya da ƙungiyar su ce a wannan wasa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu dubi bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, musamman a ɓangaren ɗan wasan gaba na ƙungiyar Hugo Ekitike. Na ga 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, mai horas da 'yan wasan shi karan kansa, dukansu sun tashi suna ta sukar ɗan wasa Hugo Ekitike bayan jan kati da aka bashi karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. Za dai mu dubi bayanai daga wannan wasa insha Allah, musamman bayani kan wannan jan kati da aka ba Hugo Ekitike a karawansu da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton, har ma da ƙwallon da ɗan kuɗi ya zira, dan Alexander Isak tabbas ya buɗe asusunsa na zira ƙwallo a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool, inda ya taɓa zari a wannan wasa. Za mu dubi duka waɗannan bayanai tare da wasanni da ake shirin fafatawa a wannan gasa na cin kofin Carabao a ranar Laraban nan. Manchester City ƙarfe 7:45 za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Huddersfield Town. Ba za mu ɓata lokacin mu ba. Za mu dubi kalaman mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City dangane da tawagar ƙungiyarsa, ya yanayin lafiyar ɗan wasa Erling Braut Haaland, inda ya ƙarin bayani dangane da irin salon wasa da ƙungiyarsa ta Manchester City ta yi amfani da shi a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a ƙarshen makon da ya gabata. Za mu dubi bayanai dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, shirye-shiryensu na tunkarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Port Vale a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila da misalin ƙarfe 8, inda Arsenal ɗin ta ma ita za ta kai ziyara ƙungiyar ta Port Vale a gasar ta cin kofin Carabao, inda za mu dubi kalaman mai horaswa Mikel Arteta bayan mun samu tabbaci dangane da kwanakin da Noni Madueke zai yana jinya a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Arsenal ɗin. Ka kasance tare da ni. In mun dangana sansanin Arsenal zaka ji cikakken bayani insha Allah. Sansanin Manchester United, zance ake na bayani kan makomar dan wasa Joshua Zirkzee a cikin sansanin wannan ƙungiya. Za mu dubi ba'asi da ya fito daga bakin ƙungiyar kan dan wasa Joshua Zirkzee, har ma da raunin dan wasa Diogo Dalot a cikin sansanin ƙungiyar, har ma da ɓangaren matsar raga. Shin ina ne zance kwana kan yunkurin Ruben Amorim na ganin ya inganta ɓangaren tsari raga na Manchester United? Akwai bayani kan dan wasa Amad Diallo, wanda magoya bayan ƙungiyar ta Manchester United sun fusata sun kuma tilasta masa kulle shafinsa na Instagram gabaki ɗaya sakamakon wani hoto da ya wallafa shi da ɗan wasa Alejandro Garnacho na ƙungiyar ta Manchester United. Za ka ji bayani a cikin sansanin wannan ƙungiya idan muka dangana. Za mu karkare ta a birnin Barcelona ta ƙasar Spaniya. Duba da cewar Barcelona akwai bayanai ƙwarai da gaske kan maganar raunukan 'yan wasa, ita ma bayani kan raunin ɗan wasa Lamine Yamal. Shin ina aka kwana kan raunin ɗan wasa Alejandro Balde? Mun samu tabbaci a hukumance daga bakin Barcelona kan maganar raunin ɗan wasa Gavi na ƙungiyar ta Barcelona, kamar da bayanai suka tabbatar. Duk za mu dubi waɗannan bayanan, har ma bayani kan filin wasa na Camp Nou da har yanzu Barcelona bata koma wannan filin wasan ba. Duk za mu dubi waɗannan bayanai gabaki ɗaya a cikin wannan faifan bidiyo insha Allah idan ka kasance tare da ni. Tsanduma kawai ba tare da ɓata lokaci ba. Birnin Madrid kuma za mu riƙa sani dole mu, saboda daga nan za mu faru. Nan ne aka buga wani babban wasa mai muhimmanci ƙwarai da gaske a ranar Talatin da ta gabata. Muawiya Umar na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, mutanen Kylian Mbappe, tabbas saƙon sa shigo.
Muna godiya 100% saboda Kylian Mbappe ya sake taɓa zare a wannan kara har sau biyu. Wannan wato wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din ta samu nasarar doke wato Levante a wannan wasa kenan ko shakka babu. Real Madrid ta fara wannan wasa cikin kwanciyar hankali duk da cewa ta jika ƙungiyar ƙwallon gaba ta Levante ne kawai da ruwa. Jika su suka sai suka girka su a ƙarshe, suka kuma kwashi maki uku suka tafi gida cikin kwanciyar hankali. Magana ya riga da ya ƙare. Alhajin Allah, 'yan wasan gaba na Real Madrid su ne kawai suka yi biki a wannan wasan. Eh ƙwarai ko, dukansu ba wanda bai zira ƙwallo ba. Kylian Mbappe ya zira biyu, Vinicius Junior zira ƙwallo ɗaya da tallafin zira ƙwallo, inda shi ma Franco Mastantuono ya samu nasarar taɓa zare a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid. Ina masu zagin Franco Mastantuono ne, 'yan Madrid ɗin nan da suke ta zagin sa? Sun ta shi a gaba. Na ga muku lokaci yake buƙata. Shi da kansa ma ya faɗa, ya ce yanzu yana ƙoƙarin shiga sabon lissafi ne a rayuwarsa gaba ɗaya. Yace yana ƙoƙarin samun daidaito a sabon shafi da ya buɗe a tarihin rayuwarsa a duniyar ƙwallon gaba. Amma kun tasa shi a gaba dan kawai ya ce yana son Lionel Messi, shikenan sai a shari'a ake ta kuzamar inda ka san ba dan Madrid ba. Ku ƙyale shi, wannan yaron shi ma in ya samu daidaito, hankalinsa ya kwanta ya nutsu, za a ci ribansa ƙwarai da gaske. Dan Bahago ne mai matuƙar amfani wanda ainihin aikinsa shine buga wannan ɓangare na gurbin lamba 7 din. Kuma dama an daɗe, ina ga tun Gareth Bale, Real Madrid bata ƙara wani ɗan ƙwallo wanda aikinsa buga wannan wurin ba ne dama. Sai dai a siyo lamba 10 Bahago a ce je buga wannan wuri. Haka shi ma ɗan wasa Marco Asensio da ya fito, Bahago ne aka tura shi aka ce je buga wannan wuri kawai, ba tare da an ci wani ainihin Bahago wanda aikinsa dama shi zunzurutu ita ce ya buga wannan gurbi na lamba wato 7 cikin kwanciyar hankali, shine ainihin aikinsa ba. Amma Franco Mastantuono aikinsa kenan. Yaro ne yana ƙoƙarin samun daidaito a sabon shafi da ya buɗe a tarihinsa na murza wasa. Kuma bayan nan idan ka duba zaka gani nagartar tana nan. Shi ma yana ƙoƙari ne a wasannin da yake fafata na baya, yana ƙoƙari ya ga ya zira wannan ƙwallo na farkon. To yanzu da ya zira wannan ƙwallon, hankalinsa zai kwanta, zai samu nutsuwan da zai baka abin da kake so a cikin wasanni. Yanzu aka fara kakan wasan, babu inda aka je. Ina gama ka jira kawai ga abin da zai je zo a cikin sassanin wannan ƙungiya kan wannan matashin dan wasa. Yanzu dai muna iya cewa Real Madrid nasarori shida daga wasanni shida ko shakka babu, sun kwashi maki 18 daga cikin maki 18 da aka zuba akan teburi aka ce duk wanda ya iya kwasa. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan wasan, kafin ƙwallaye da ta zira, ko in ce kafin kai ƙwallaye da ta zira a mintin 45 na farko, yanda Real Madrid ta riƙe wannan wasa, suka ɗauki ƙwallo suka yi ta wani bani baka, kana iya cewa na banza ne amma mai amfani, saboda abin da suke yi shine ɓoye ƙwallon suke wa abokan wasa. Ɓoye muku ƙwallo za a yi, kuma daga zaran ya zama da cewa an ɓoye muku ƙwallo, babu abin da kuka isa ku. Abin da Real Madrid take kenan a halin yanzu. Kuma wannan salo ne na Xabi Alonso yake kawo ƙungiyar ta Real Madrid, wannan sirri ne nasa wanda ya yana amfani da shi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen kafin yanzu ya dangana Real Madrid yake ƙoƙarin kawo wannan abin. Ku riƙe ƙwallo ku ɓoye ta, abokan kara in ba su gani ba, ba abin da za su iya muku. Abin da Madrid suke kenan a halin yanzu, la'akari da lissafin da muka gani a wannan wasa. Amma kuma su ɗin ba wai maganar riƙe ƙwallon ba ne kawai, suna kai hare-haren zira ƙwallo. Tun da dama korafin shine ai ba su sake jiki sun fara buga ƙwallon ta hanyar da ake wato so da kuma ta hanyar da ake tsammani ba. Amma kaga wannan kara, kafin ƙwallon su na farko ma da suka zira, ina ga sun bugi turki ya kai sau biyu. Vinicius akwai wata ƙwallo da ya buga mai tsare ragan ya ture. Duk da Franco Mastantuono na satar gida buga ƙwallon ta bugi turki. Dan wasa Federico Valverde shi ma haka. Amma kafin nan sun ba da wahala wa mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Levante, wanda ya ƙoƙari da ganin ya saka ƙungiyar sa ya zama da kyau ta zauna cikin wannan wasa. Amma alhajin Allah, in kana da ƴan ƙwallo masu nagarta, akwai iyakacin abin da mai tsaron raga zai iya yi domin dakatar da su daga zira ƙwallo. Wannan ƙwallon da Vinicius ya zira, wa sai tura wannan ƙwallon? Babu. Billahi, saboda ya shammaci kowa ne. Shi kansa mai tsaron ragar bai tunanin ma zai buga ƙwallon ta haka ta wannan wurin ba. Haka kuwa Maruta ya ce Luka Modric dai koya masa zira ido ƙwallon suna kiwonsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Nace ko ba komai ka ci riba, zaman ka da shi ka ci riba, tun da gashi mun gani karar a fili a nan wajen ta nuna ko shakka babu. Bayan wannan ƙwallon da Vinicius Junior ya zira, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta nuna wani ɓangare da take ɗauke da shi kuma duk a wannan kakan. Ko da ke sun daɗe suna wannan, a ɗauki ƙwallo a yi zaru zugan nan a fita a guje, a samu a sallama maguda su je su zira ƙwallo a raka. Vinicius ya amfani da lissafi a wannan wurin. Na daɗe ban kalli Vinicius ya sake jiki ya buga ƙwallo ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kamar a wannan wasan ba. Gaskiya an kwana biyu. Eh ƙwarai, maganan gaskiya an kwana biyu a cikin sassanin wannan ƙungiya ta Real Madrid da irin wannan lamari gabaki ɗaya ko shakka ba. Amma kaga a ƙarshe abin da ya je zo ya taka rawa bayan wannan muhawara da aka tafka kan maganar contractinsa a cikin sassanin ƙungiya. Har yanzu ana tafka wannan muhawaran ba. Har yanzu ana nan ana cewa babu maslaha, babu tabbacin zai sabunta contract, Ba wani bayani, duk da kaga da ya zira ƙwallo ya tashi ya sumbaci wato bajin ƙungiyar ta Real Madrid da ke gaban rigansa, wanda yake ƙara ba da tabbacin cewa zama ya zo yi, ba wai tafiya ke sanyi a cikin sassanin wannan ƙungiya ba, ko shakka babu. Franco Mastantuono ya ƙara ƙwallo ta biyu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. A ganin daga nan ƙungiyar ta Real Madrid ta samu kwanciyar hankali mintuna 45 na farko kafin karkare su, ko shakka babu. Ka san Alonso akwai bayanin da yi. A cikin bayanin da Alonso ya ce, ƙungiyarsa ya kamata ce ta zira ƙwallo fiye da biyu, ya kamata ce sun kai 4-0 ne kafin hutun rabin lokaci kamar da mai horo sun yi baina, amma ba su yi amfani da damammakin su ba. Rashin amfani da waɗannan damammakin shine abin da ya bar wasan a matakin da Levante take tunanin tana da ba'asin da za ta iya bayarwa bayan hutun rabin lokaci, kuma kaga ta bayar. Saboda ana dawa wannan ƙwallo da suka warware, wannan ƙwallo da suka warware shine abin da ya bunƙasa ƙwarin gwiwansu. Suka ƙara fitowa suka yi yunƙuri na ganin sun samu wani abu mai kyau daga cikin wannan wasa. Amma alhajin Allah, shi sa nace maka kankana da ƴan ƙwallo irin su Mbappe, su Vinicius ɗin nan, su Arda Güler, bayan da ka iya sai dai kawai ka iya dakatar da abin da zaka iya, shikenan. In ka samu sa'a kuma ranan ba sa kan ganiyar su, shikenan, sai ka kama abin da ka kama, ka riƙe abin da ka riƙe, ka hana abin da zai faru ya faru, magana ya riga da ya kare. Amma kaga wannan bugun da ka sai tsaron gidan da ƴan wasa Kylian Mbappe samu, zallan zunzurutun iyawa ne kawai. Shi kansa dan wasan da yake ya san yayi duka, da kaga da ya tashi ko korafi bai ba kaftin din ƙungiyar ƙwallon gaba ta Levante, ko korafi bai ba, ya san ya sare shi, shikenan. Bugun da kasi mai tsaron gida ne aka ba da ita, kuma dan wasa Kylian Mbappe ya zira ta raga. Bayan tashi a wasan, shi da kansa kaftin ɗin ce tabbas Mbappe yana da nagarta da yawa tattare da shi, amma kuma bugun da kasi mai tsaron gida, bugun da kasi mai tsaron gida ne, ba ma wani korafi, ba dogon zance. Ya zo ya buga ta faneka ya saka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid 3-1 a gaba. To dama matsalar shi ne in kana tunkarar ɗan wasa da suka iya, matsalar da zaka fuskanta guda ɗaya ita ce in har aka zira maka ƙwallo, kada ka kuskura ka bari a ƙara zira maka kai tsaye kuma. To abin da kuma Madrid suka yi musu kenan, sun yi bacci kaɗan, shikenan ɗan wasa Arda Güler ɗauki ƙwallo sallami ɗan wasa Kylian Mbappe, ƙwallo a raga kawai kan kankar mai tsaron ragar mu hanyar ka har yanka shi aka, Allah sarki, aka kwantar da shi aka saka je aka zira ƙwallo a ragarsa. A to Mbappe ko a wannan kakar baka bashi dama ba ma aka ƙare, balle ka bashi dama. Shi kansa ɗan wasa Kylian Mbappe yanzu haka yana da ƙwallaye 7 a cikin wasanni 6 da ya murza a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Shi fa na gane ya ɗauki hanya na rashin gaskiya ne a wannan kakar Mbappe nan gaskiya. Yawa rashin gaskiya, to ta kullun ka ta shan ball in ban da rashin gaskiya ba. Kullun kai ka ta shan ƙwallo, ha ba lalla. Ƙwallo shan ƙwallon nasa yayi, amma iyawa ne, ina ga maka. Wallahi iyawa ne kawai. Yana da wani kuzari ne na musamman da ke tattare da shi, tunda kaji bayanai sun tabbatar da cewa ya tabbatar a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid ya wato rage nauyinsa har kilo 4 a farkon wannan kakan wasan, kafin a fara kakan wasa a atisayen da suka na shirin tunkarar wannan sabon kakan wasa, ya rage wannan kilo 4 duk dai dan ya samu ya ƙara sake jikinsa ya shiga matakin da zai iya takarwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Kuma ka gani kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu ko shakka babu a cikin sansanin wannan ƙungiya ta Real Madrid. Ka gani shi ba a hutar da shi ba, amma an sauya shi da wuri saboda ya huta ya shirya tunkarar sauran wasanni da ke gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Hutar da shi ne daga mintin farko ba za a iya yi ba, dan an san akwai haɗari, musamman idan ɗan wasa yana ganganiyarsa. Abin da ya kamata shine kullum a bar shi a filin wasa domin ganin cewa ya ba da gudunmawar da ake buƙata. Madrid ta sa kanta a mataki mai kyau a halin yanzu, musamman idan kai la'akari da cewar ƙarshen makon nan tana da wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, wasan hamayya na birnin Madrid. Wannan nasara ba ƙaramin nasara ba ne da zai ƙara musu ƙwarin gwiwa domin tunkarar wannan wasa ta hanyar da ya dace ko shakka babu. Mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid Xabi Alonso akwai bayani da ya ce ƙungiyarsa ta Real Madrid ƙungiya ce wacce tabbas ta kasance tana riƙe wasanni kuma 'yan wasanta na baya suna taka rawa. Amma akwai mutum guda ɗaya wanda ni kaina bani mamaki, hatta shi karan kansa mai horaswa Xabi Alonso ya ji mamakin yanayin irin guduma da yake ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid zuwa yanzu. Alvaro Carreras, dan wasa Alvaro Carreras ya fara taka wannan wasa a ɓangaren gurbin tsaron baya ta tsakiya. Bangaren gurbin tsaron baya ta tsakiya, ba ma lamba uku ba, ɓangaren gurbin tsaron baya ta tsakiya ta hannun hagu, a nan mai horaswan ya saka shi kuma ya taka rawa dan ya ba da abin da ake buƙata 100%. Ka san fa sai ka iya kafin za a saka ka a wani gurbi a gwada ka a ce a gani shin za ka iya ko ba za ka iya ba. Alhajin Allah, wannan Carreras ɗin Real Madrid ta tsinto wani gwal ne a wani wurin da ba wanda kowa ankara, ta kashi cikin togar ƙungiyar ta zo ke taka mata irin wannan muhimmin rawa ya zuwa yanzu. Gaskiya dan wasa Alvaro Carreras ba ƙaramin dan ƙwallo ba ne Real Madrid ta sai a wannan matakin, ina ga maka. Ya ba da dama an hutar da Eder Militao, dan wasa Antonio Rudiger baya nan, hankalin Xabi Alonso bai tashi ba ko na minti guda. Gashi ya ba da damar da shi ma Alonso Ya saka ɗan wasa wato Fran Garcia ya buga gurbin lamba 3 cikin kwanciyar hankali. Yawa ya samu lokacin buga wasa, shi ma Alvaro Carreras ya ci gaba da jan zaransa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Manyan 'yan wasa kenan. In ka zama babban ɗan wasa zaka iya buga gurabe daban-daban daban a lokaci guda, to tabbas ka kai matakin da zaka iya buga wasa wa babbar ƙungiya ko shakka babu. Shine kawai abin da zan ga maka. Abin da Madrid take ɗauke da shi kenan a wannan Carreras ɗin. Wallahi cikin kwanciyar hankali ta samu Bahago wanda ya iya ƙwallo, kuma gashi ya zo daidai lokacin da ake buƙatar sa a cikin sassanin wannan ƙungiya. Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya yi sauye-sauyensa a ƙarshe kuma ya ci ribar haka saboda sakamako ya samu, gashi ya kawo shi akan teburi. Mai horaswan ya tabbatar da cewa a wannan mataki ƙungiyar ta Real Madrid tana buƙatar ababe da dama da ya kamata ce ta inganta su a cikin wasanni da take ci gaba da fafata a wannan kakan wasan. Mai horaswan ya bayyana cewa yanzu haka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid bayan gasar cin kofin Club World Cup kwanaki 51 kenan suka shafe suna fafata wasanni kuma suna atisaye tare da junansu domin ganin cewa sun ci gaba da fahimtar sabon lissafi da suka ka a cikin ƙungiyar. Ya ce suna ƙoƙarin gina ƙungiyar ne mataki-mataki, suna ƙoƙarin yin wannan gini ne domin ganin cewa sun samu asalin ainihi na ƙungiyar, sun samu salon abin da suke so su, sun kuma gano hanyar da suke so su bi domin ganin cewa sun yi fafutukar lashe manya-manyan kofuna a dukkan manyan gasanni a nahiyar Turai, a cewar mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Nace bayani ya riga da ya ƙare. Ka riga ka karkare bayanin gaba ki ɗaya, shikenan. Mu bar maka kayan ka kawai tun da ka faɗa, kaga ba sai mun ƙara nanata ba. Xabi Alonso ya ba da ba'asi kan maganar ɗan wasa Vinicius Junior na zance da ake ta kan maganar kontragin sa. Ya bayyana cewa shi ba ruwansa da wani zance. Abin da ya sani guda ɗaya shine Vinicius Junior ya taka rawa a wannan kara, rawar kuma da ya taka muhimmiya ce wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan kara, kuma gashi ya tallafa ƙungiyar ta Real Madrid ta kai ga tudun mun tsira a wannan wasa da ta babata, ta kuma kwashi maki 3. Ko ni ban yi tsammanin a farkon kakan wasa ta bana zuwa wannan lokacin bayan wasa 7 a dukkan gasanni Madrid za ta samu nasara cikin su duka ba. Ban yi tsammanin za su buga 6 a gasar cin kofin La Liga kai tsaye suna samun nasara ba. Amma ga gwaji muhimmi na farko ranar Asabar mai zuwa. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Kaga Jude Bellingham da shi da Eduardo Camavinga sun samu ƙarin mintuna sun kuma taka wasa wa ƙungiyar ta Real Madrid a cikin wannan wato kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Levante, yayin da shi ma ɗan wasa Arda Güler ba wai 'yan wasan gaban ba ne su kaɗai. Har da shi ma ƙwarai da gaske da yake bayan sa ya taka rawa ya kuma ba da tallafin zura ƙwallo wa Kylian Mbappe a wannan kakanni. Yanzu a gasar La Liga ko wanda ya kai menene sunansa Arda Güler ba da tallafin zura ƙwallo kwa. Gaskiya in akwai ma abin zai bani mamaki. Yaron yana taka rawa ko shakka ba. Kaga irin abin da suke son yi shine irin abin da haɗa balance yake so ba. Sai ba irin wannan abin yake so za a ta ɗaukan ƙwallo a ta wasa da shi, a ta wasa da shi, dama ka san shi ka dan cace ne ba ruwansa. Yau a ta wasa abin da ke sa kaga ake saka shi yana ƙwallo ba ma mai ƙorafi. Saboda aikinsa kenan. Federico Valverde ne dai to har yanzu dai bai gama samun City ya ɗauki wuta kamar yadda ake tsammani ba. Amma bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kai mu koma ƙasar Ingila, wasanni guda biyu, karawar Chelsea da Lincoln, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ma ta samu nasarar doki Southampton ta haye rijiya da baya 2-1 a wasan da suka fafata duka a ranar Talatin da ta gabata a gasar ta cin kofin. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ita ma ana iya cewar haye rijiya da baya ta yi gaskiya. Yawa haye rijiya da baya ta haye rijiya da baya ta, saboda sai a kusan mintin ƙarshe na wannan wasa suka samu nasarar zura ƙwallo a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton. Kuma ya zama da cewa yanzu a wannan kakar wasanni 6 kenan a cikin wasannin da suka fafata zuwa yanzu duka a mintunan ƙarshe suke zura ƙwallo na wannan wasa, musamman mintuna 10 ƙarshe. Kuma an je sun tasa Hugo Ekitike a gaba suna ta zagin sa saboda ya zura ƙwallo a mintunan ƙarshe na wannan wasa, ya cire rigarsa ya ɗaga muga bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Arne Slot ransa ya lalace, sai masifa yake ta yi. Ni bayanin da Arne Slot ɗin ya bani shine abin da ya fi bani takaici. Ka gane, na fahimci cewar sun jawo shi, amma duk su gane cewar wannan fa yaro ne, shekaransa 21 ne kawai. Yanzu ya fara ƙwallon ma ga yaushe ma aka san Ekitike. Su yaushe ma suka ga Ekitike har suka je suka ƙoƙarin siyo shi. Yanzu ne da yake ƙoƙarin samun kalan wannan gogewa, amma an fusata ga baki ɗaya sai kuzamar a shari'a ake ta gabas da yamma kudu da arewa. Na ji an bashi jan kati zai rasa kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Crystal Palace a ƙarshen makon nan sakamakon wannan jan kati da aka bashi, tunda dama ka sani gasar ta cin kofin Carabao tana da alaka sosai da gasar ajin Premier, kuma mahukunta duka da suke kula da waɗannan gasanni duk ɗaya ne, tana kusan ƙarƙashin rumfa ɗaya ne abin gaba ɗaya, shi yasa ake ɗaukan hukunci daga wannan gasar a kai shi wancan. In a gasar ajin Premier ne aka baka ma za ka rasa wannan kara ƙwarai da gaske a gasar cin kofin Carabao. Amma Arne Slot a bayanin da kana ji ya ce shi A bayaninsa shine idan da wasan wato kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru ne ko wasan ƙarshe, ɗan wasa Hugo Ekitike ya zura ƙwallo a minti na 87 ya je cire riga, ko da ya manta an bashi katin gargaɗi a wannan kara ya zama na cewar an sallame shi, to da tabbas zai fahimci wannan abin. Amma ya ce shi yanzu yana tunanin ya tsufa a shekarunsa 47, tabbas ya sani lokacin da yake taka wasa ya zura ƙwallaye, amma kuma a daidai wannan lokaci ya sani cewar tabbas idan da shi ne ya zura wannan ƙwallon zai tafi ne kai tsaye wajen ɗan wasa Federico Chiesa ya ce masa tabbas wannan ƙwallo da aka zira shi ne ya ci wannan ƙwallo sakamakon rawar da ya taka kafin a zira wannan ƙwallo a wannan kara. Ya ce ya kamata ɗan wasan ya dinga daidaita kansa, yana tafiyar da kansa a matakin da ya dace. Haka zalika shi ma Andrew Robertson ya ce shirme ne abin da Hugo Ekitike shirme ne. Na ce to in ban da abin ku ba, ku ne ba ku ƙoƙari, sai an kai mintunan ƙarshe yaron nake cin ƙwallo, dan ya ci ƙwallo ya zura ƙwallo ya ci ƙwallo ya ci ƙwallo ya cire riga, shine wani zance na buga hankali ana ta zage-zage ana ta masifa. Za ku iya zage sa a cikin gida amma banda a gaban manema labarai, banda a gaban manema labarai. Haba da Allah, wannan gaskiya wannan zagi yayi. Na ga maka in ka kalli kalaman Arne Slot ka san ransa a baki shi ma ya fito sai surutu yake yana ta faɗan ababen da basu dace ba. Yaran da tunda kuka siyo shi mintin farko har ya zuwa yanzu ƙwallo yake, sai ku kashe mar ƙwarin gwiwar nasa. A to sai ku kashe mai, zai fara buga ƙwallo da tsoro ai. Wani lokaci a cikin gida ake waɗannan masifa masifar da ka je kai ta masifar ka gama. In ka gama shi kenan magana ya riga da ya ƙare, zaka fito ka ce kun riga kun tattauna da shi kuma kun shawo kan wannan matsala, magana ya riga da ya ƙare. Amma karawa da wata Southampton ɗin da suka kusa cinye kuma tun kafin Liverpool zura ƙwallon farkon, Southampton sun samu damar ya kai guda uku da ya kamata ce zura ƙwallo a gaba. Sun samu dama ya kai uku, akwai wanda Mama Tashfin ɗin nan shine ya tura wannan ƙwallon ma yana ta shiga zare gaba ɗaya. Amma kun zo kun mai da hankali kai kuna ta zakin yaro. Lamarin su ya bani haushi ai. Wato lamarin su ya bani haushi. Kuma shi lokacin da ya shigo ana ɗaya da kai Liverpool akwai matsala ɓangaren tsari ba Southampton fa da suke gasa mai daraja ta yanzu da manyu ne wallahi da mun tusa saka ba, amma saboda Liverpool ne an sani suna ci suna ci shikenan ba mai wani zance ko wani minti guda ina ga maka. Alexander Isak ya zira ƙwallonsa na farko a wasa wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wannan kakar. Ya yi wannan murnar nasa na zira ƙwallo, ya je ya saka gwiwarsa a ƙasa da sauransu dai duk ba abin da bai ba. Amma bayan tashi a wannan kara kalamansa ne shine abin da fi jan hankali na. Ya bayyana cewa har yanzu bai kai matakin da zai iya taka wasa a matakin 100% ba. Nake to abin da na kwana biyu na faɗa kenan ni ba. Na san baka gama ɗaukan City ba tukuna, yace shi ma ya sani. Yawa amma yana kan hanyarsa kuma ya kusa isuwa wannan mataki a cewar ɗan wasa Alexander Isak na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Liverpool dai kamar da na faɗa karo na shida a wannan kakar an zira mata ƙwallo a wasa ana kan kankan, sun kuma zo sun samu nasarar zira ƙwallo a mintuna 10 ƙarshe na wasa, sun kuma samu nasara ko shakka babu. Shi yasa suka tasa Hugo Ekitike a gaba suna ta masifa dan a manta da shirman da suka yi a ɓangaren tsare baya na wannan ƙungiya. Har da shi Robertson ɗin da yake ta jawabi yana ta ce shi ma da ya ka tallafa wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton ta kusa binne kwa. A to shi ne dai ni kayan takaici ne bana son wani lokaci da Allah. Yaro ƙarami kawai kun saka shi a gaba kuna so ku manta da haukar da kuka yi a cikin wasa. Allah da Annabi. Shirmen suka buga fa ina gama wallahi shirmen suka buga. Su dai su gode Allah kawai sun ci shikenan, amma ba kyauta Hugo yake ciki ba. Ni a ko ina ne zan faɗi wannan magana. Ba a kyauta Hugo yake ciki ba ko wani minti guda. Yawa kawai a bar zancen haka. Amma ba na haushi mu rabu da sun samu nasarar doke wani Southampton ma wani ƙungiyar da ke gasa mai daraja ta biyu. Mu je inda aka kusa birnin Chelsea ma mu je shiriritar da suka yi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ita kuma ana iya cewa ƙungiya ce wacce ta tserewa abin kunya. Ta haye a gane rijiyar ya zama shine abin kunya sai ta haye shi da baya baya ta samu nasarar wucewa kawai ta tsallake aka wuce wajen kawai suka yi rufa rufa aka rufa juna asiri magana ya riga da ya kare. Amma na ga maka akwai ababe da dama da mai horaswa Enzo Maresca dole sa ne ya zama duba na tsanaki akan wannan ƙungiya musamman a mintuna 45 na farko. Da na kalli waɗannan mintuna 45 na farkon na ce kai yanzu na gane abin da mai horo suke ƙoƙarin faɗa lokacin da ya bayanin cewa shi fa ya gane ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tana iya kwafsa a wannan wasan suna kuma iya yin bacci su rashin nasara a cikinsa. Na ce sai yanzu na gane abin da kake faɗa mai horaswa, na gane yanzu Maresca. Na ce a'a na gane kai kaga abu musamman ɓangaren tsari ba ka duba wani ƙwallo dan Allah da haka kawai ana zaune lafiya Enzo Fernandez ya saro ƙwallon nan ya bada kyautanta. Philip Jorgensen kuma dama ka sani kwandon shara ma ya fi shi amfani. Gwanda ka samo dutse ka ajiye a tsakanin wato duwatsun ka ajiye a cikin post ɗin kawai ya fi maka riba billahi. Ka duba inda zo kawai na zuwa ya baza kansa kawai yake masa ka buga ƙwallon ta sama ka cinye ni shikenan abin da kuma yake nan kai. Amma wannan Yoge Philip Jorgensen ɗin shi ma dai na Chelsea to abin da sai a hankali kawai. Amma saboda Allah ta ya za a ce ƙungiya ta kashe sama da fan biliyan amma ba ta da mai tsaron raga mai nagarta guda inda za ta iya ɗora yaddanta a kansa.
Robert Sanchez ƙarshen makon da ya gabata shi ne aka zauna aka yi ta kuza a shari'a. Ya kwafsa an ba shi jan kati karawansu da Manyu. Maresca ya nuna yarintarsa ƙarar a fili shi ma'ana. A matsayinsa na mai horaswa. Ya ta canje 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 canjen da ba su da amfani ma gaba ɗaya. Gashi yanzu an zo wannan wasan mai tsaron ragar da aka saka sabo Philip Higginson, kaga shi ma shirin da ya zo da ga maka da aka tashi daga wasan Maresca ransa ya lalace gaba ɗaya. Ya fusata. Aka tambaye shi ace an yi zage-zage a ɗakin canja ka a hutun rabin lokaci ne, yace eh. Yawa ya ce eh, ya faɗa sun faɗa, kowa ya faɗi damuwarsa a hutun rabin lokaci kuma ya bayyana ɓacin ransa. Ko a lokacin da yake jawabin kar da yadda ransa yake a lalace bayan an karkare wasan maka baki ɗaya. Yace ransa ɓace ki da kansa faɗa ce ransa ɓace ki a cewar mai horoswa. Da aka tambaye shi to me shin menene abin da ya ga 'yan wasan, yace rufin asirin kowa shine kare faɗa abin da ya ga musu a nan gurin. Yace gwanda kawai ya shiru ya fi kowa rufin asiri. Nace kan bala'i da. To ka gane cewa fa ran maza ya ɓaci kenan. Maresca ransa ya lalace, yayi ta kuza kuzan a shari'a ina ga maka. Billahi lazi ransa ya lalace gaba kiɗa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Na ga maka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea dai to ana iya cewa ta haye rijiya da baya ƙwarai da gaske a cikin wannan wasa, duk da cewa sun shiga gaba bayan hutun rabin lokaci kuma sun yi abin da zai dace gaskiya. Tunda ɗan wasa Tyrique George ya zura ƙwallo a raga, ɗan wasa wato Facundo Buonanotte ya ƙara na biyu cikin kankanin lokaci, ya zama da cewa Chelsea ta riga ta karɓi wannan wasan daga hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lincoln ɗin ko shakka babu. Amma inda matsalar take shine su kansu ba su da tabbacin sun karɓi wasan sakamakon mai tsaron raga da suke da shi wanda shi ma ba shi da tabbas a kansa. Shi da kansa Jorgensen ba shi da tabbas a kansa shi ma. Na ga maka. To shine inda matsalar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta kasance a cikin wannan wasa. Saboda sun sani mai tsaron ragan su ina abin da babu sauƙi ko na minti guda gaskiya. Abin babu sauƙi ko na minti guda na ga maka. Kai. Lamarin Chelsea dai sai a hankali musamman ɓangaren masu tsaron ragan nan. Wallahi ni na ɗauka wannan wasan irin za su fito ne su huce haushin Bayern, su huce haushin Manchester United, su huce haushin kunnen doki da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila bayan hutun wasannin ƙasashe. Kasan tun da aka da ba su yi nasara ba yanzu sai wannan wasan ne da suka samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lincoln. Shi kaɗai ne suka yi nasara. Wala ɗauka wannan shine wasan da ya dace su fito su huce haushi. Ashe ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lincoln ta shiryo ɗiya. Chelsea kuma 'yan wasan ta sun shiryo shirman sa a ƙasan aljihunsu suka zo da shi. Yanzu kalli wannan Garnacho minti 60 ya buga ba wata uwar da ya tsina musu na ga maka. Kawai dai ya cike benci ne bai da ya cika filin wasa minti 60 shikenan an cire shi a wannan kara gaba ɗaya. Abin sai a wai shine ake ta hayaniya da ya buga wasan Manyu da ya wani abu kai da Allah. Mai horoson ya riga da ya kwafsa a cancancan da yi. Su Estevao wannan da ya cire da shi da su Joao Pedro su ne Joao Pedro ne to kafo su ne za su iya bashi wani abu mai kyau a cikin wannan wasa amma duk ya cire su. Kwarai ku da gaske. Bari dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Tunda sun samu nasara a wannan ana iya cewa sai dai mu yi takon ranar wato Asabar mai zuwa karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace a gasar ajin Liverpool na zauga da Palace, karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, muga shin za su iya mai da martani dangane da gwagwarmaya da suka yi a wasanni biyu inda fa tabbas kamar da ka sani ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ta doke su yayin da Brentford ta riƙe su kunnen doki ƙwarai da gaske 2-2 a wasan da suka fafata a 'yan wasu makonnin da suka gabata. Za mu ga Maresca shin ficinsa zai ɗora shi ne akan wannan toga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton ko koya ne abin zai kasance ko sai an sake yin wasu zage-zage ake canza ka kafin abubuwa su sauya. Za mu jira mu gani. Mu dubi wasu wasanni a gasar cin kofin Carabao nan mu gani shin su waye ne muke tsammanin za su yi abin kirki ko kuma su waye ne muke tunanin in sun kwafsa za mu dira a kansu a ranar wato Alhamis ko shakka babu. Karfe 7:45 lokaci ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta tunkari Huddersfield Town kamar da bayanai suka tabbatar a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. Na ce to Man City ya ne ka za ku sake tare gida ne ko kuma ya ne abin zai kasance ko dai yanzu za ku sake jiki ku fito ku buga ƙwallo ta hanyar da dace. Shi kansa mai horaswa Pep Guardiola da aka tambaye shi dangane da shin menene bayani da ya shafi karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila wannan salon da suka yi amfani da shi. Yace shi fa yana alfahari da abin da ƙungiyarsa ta yi kuma ya gamsu da abin da ya gani a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Amma shi da kansa ya tabbatar da cewa irin wannan ba za ka tabbata kana yin sa a gasar ajin Premier kuma ka samu nasara ba a kullum. Shi da kansa ya faɗa kace abin ba zai yi ba. Nace to ku ka rufa kanka asiri. Tunda ka tabbas ka san haka ne kuma ka furta da kanka, kaga ai magana ya riga da ya kare. Dan haka ya sani akwai wasannin da za su fito dole sai sun taka muhimmiyar rawa a cikin wasan kafin su samu nasara. Wannan mataimakin san Pep Lijnders shi ne yake ƙoƙarin kalmasa masa lissafi suke wannan shiri ta ba. Daga maka duk da dai tabbas babu wani littafi ko wata doka da ta rubuta cewa lalle lalle kowace ƙungiya sai ta buga wasa akan irin wannan salon ko wannan dabaran wasa.
Kowa na iya buga irin wannan ƙwallon da kaga City sun yi kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal in dai har zai ba su nasara. Amma ka sani mai horaswa irin Pep Guardiola, wanda tun da muka san shi a tarihinsa na horas da 'yan wasa shekara sama da 20, ƙwallo ake ajiyewa a ƙasa a buga ta. Ka sani tabbas wannan ba salinsa ba ne. Ka sani ba salinsa ba ne. Kawai yanzu yana neman mafita ne inda zai samu nasarori, kawai shine damuwarsa. Sai ya dada yadda a cikin zukatan 'yan wasansa kafin ya shiga yaƙin yanda za a yi a koma buga wani takamaiman salo ko kuma wani takamaiman dabaran wasa. Pep Guardiola ya tabbatar da cewa kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, tabbas ya bayyana cewa zai so ya koyi yadda zai dinga murnar samun irin waɗannan nasarorin, ko in ce saman irin wannan kunnen dokin a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kamar da bai horo sun yi bayyana. Yake sun tunkari ƙungiya wacce ta kasance a wasan kusa da na ƙarshe kakan da ta gabata a gasar cin kofin zakaru. Ta yi takara, muhimmin takara, yaƙin neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila duk dai a kakan wasan da ta gabata, kamar yadda Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan Manchester City ya tabbatar. Yace yana so ya koyi yadda za a yi ya dinga murna in ƙungiyarsa ta yi irin wannan kunnen doki domin ganin cewa ta tsira da wani abu daga cikin irin wannan wasa, saboda sun tunkari ƙungiya mai ɗauke da 'yan wasa masu nagarta, a cewar Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Yake to ba ka gane cewa ma abun babu shi a jikinsa kenan, yanda har roƙo ki a taimake shi ya koyi yadda zai dinga murnar samun irin wannan nasarorin. Kai karbu da lamarin Pep da Nabi. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester City ya bayyana cewar la'akari da abin da ya gani kakan da ta gabata kuma da abin da yake faruwa kakan wasa ta bana, tabbas akwai sauyi a cikin lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, kamar da mai horo sun yi bayyana. Yace a to wai sai ce babu sauyi dama, tun da gashi yanzu kun fara samun nasarori, ka ai dole ka faɗa ka. Yace daga karawansu da Manchester United ne fara ganin canje-canje kan ababe, sun doke Manchester United 3-0, sun samu nasara akan Napoli 2-0, sun kuma kunnen doki 1-1 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Wasanni masu ɗumi ne a jere ƙungiyar ta Manchester City ta murza, kuma a ƙarshe ka gani ƙungiya ce wacce ta samu nasarori a biyu, ta kuma tsallake rijiya da baya ɗaya, inda ta kwashi maki ƙwarai da gaske a cikin waɗannan wasanni. Sosai ma kuwa, dangane da maganar raunin Erling Braut Haaland, Pep Guardiola mai horar da 'yan wasan Manchester City ya bayyana cewa Erling Braut Haaland ɗan wasa ne wanda yanzu haka yana ƙoƙarin ƙarƙare murmurewarsa gabaki ɗaya. Bai dai atisaye ba, wanda ya tabbatar da cewa a lokacin bai gana da kowane likita kan maganar 'yan wasa ba a cikin sassanin wannan ƙungiya. Amma Pep ya ba da tabbacin cewa yana sa ran ɗan wasa Erling Braut Haaland zai kasance a shirye domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Brighton, ko in ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta ni ba da Brighton City za su buga ba dai ƙarshen mako mai zuwa, kamar da ba Brentford da Manchester United za ta buga. Ya kwanta mun da Allah, ya kwanta mun ya da Burnley ne ko kamar Burnley ne naka. To yana sa ran cewa Erling Braut Haaland zai kasance a shirye domin tunkarar wannan wasa da City za su murza a ƙarshen mako, kamar da mai horo sun ya bayyana. Yace to ai shikenan, sai Allah kai mu ƙarshen mako, idan Erling Braut Haaland ya warware kaga shikenan, asirinsa a rufe, hankalinsa a kwance, mayan nasu ya dawo, sai ya ci gaba da zura ƙwallon raga tun da yanzu yana kan ganiyansa. Wasannin da ya buga duk a jere a jere ya ci kowa, ya zira ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su Moldovan nan da suka sha 11, ya ci biyar nan. Ya da bayan hutun wasannin ƙasashe ya zira manyu biyu, ya kama Napoli ya zira mata ƙwallo. Karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ma da ake ta bayanin ai Gabriel Magalhaes yana nan, akwai Christian Mosquera, su ma ya taɓa zare a kansu. Ya da kan ganiyansa yanzu kawai ana iya cewa ƙwallo 19 tun kafin a je ko ina ba wasa ba ne fa, dogon lissafi ne. Erling Braut Haaland tabbas ya ci gaba da jan zaransa, ana iya cewa a wannan kakar, musamman a matakin zira ƙwallon raga. Pep Guardiola ya tabbatar da cewa James Trafford mai tsare ragansa lamba 2 yanzu haka muna iya cewa shine mai tsare ragar da zai tsare raga wa City a wannan karar da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Huddersfield Town a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. Rabu da City nan haka, mu dangana sansanin Arsenal. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta shiga shirye-shiryen tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Port Vale a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. Amma ina ruwanmu da karan Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Port Vale ba, saboda Allah dai su doke Port Vale kawai shine abin da zan ga musu. In ba su doke Port Vale ba za mu haɗu. In Arteta ya ga dama ya je ya ce zai parking bus, zai ɗakin, zai duk abin da zai. Kamar yanzu an kawo sabon bayani an ce yana riƙe handbrake ɗin mutane. Ka gane ai, in ya daga da riƙe handbrake kamar yadda ya kara su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, sai ga abubuwa sun makale kawai. To shi kansa da aka tambaye shi shin wannan karawa ya ne abubuwa za su kasance karawar ƙungiyar ta Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Port Vale, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal da aka tambaye shi kan ɗan wasa Max Dowman, shin yana cikin togar 'yan wasa da za su taka wannan wasa, shin zai buga wannan wasa? Mai horaswan ya bayyana cewar kai bai sani ba, abin da ya ta'allaka ne akan shin zai riƙe wannan handbrake ɗin ko ba zai riƙe shi ba.
Abin da ya fara kenan. Kasan da su ake da su Jamie Carragher yake ba. Su Jamie Carragher da sauran da suka ta bada bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal bayan wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City na cewar sun ƙi su je, mai horaswan ya ƙi yadda ya bar ɗan wasan su je su kashe ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Kuma abin haka yake ba. Arteta ko ya ki ko ya so, wannan gama gaskiya haka abin yake. Sai dai haƙuri kawai mu ga kanmu gaskiya, kawai mu ga kanmu gaskiya. Amma Arteta ba zai yadda ba, zai ce ina shi kawai ya saka Merino, Rice da Zubimendi shine damuwarsa, ko ba za ci wasa ba. Shi kawai shine matsalar sa halin yanzu. Allah ya sa ya gane. In bai gane ba, na gane in adawa za su mana yawa yanzu gaskiya. Yawa, musamman su Mubarak Bana na Maiduguri zai saka ni a gaba dangane da lamarin Arsenal, na ga maka billahi lillahi. Yawa, ni ne da aka ce fano Eze, nake bar Eze, amma Eze a saka shi ya fara wasa abu ya gagara. Ya buga gurbin sa da muke so ya buga abu ya gagara. Allah ya sauke. To dai yanzu da ake ta wannan bayani, Arsenal tana shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Port Vale a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. Noni Madueke, bayanai sun tabbatar da gaban jami'in tushe cewa zai yi jinyar akalla watanni 2 a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗakin jinya kafin ya dafa fagen daga. Yace to fa rikici ya balle kenan. Rikici ya balle ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Bukayo Saka yana dawowa a daidai lokacin da ya dashi, kuma Noni Madueke ya tafi. Madueke kuma ana zancen ma sai ya yi wata 2 kafin ya dafa fagen daga a cikin sansanin Arsenal. Wallahi da nake tausayin sa, saboda ya riga ya fara kunno wuta, abin da yake buƙata kawai ƙwallo a raga ne. Daga zaran ya zura wannan ƙwallo shikenan, ana iya cewa ya hau ganiyarsa akan matakin da ya dace, zai ci gaba da taka rawa Arsenal kamar yadda shi ma a ce take faɗa kenan. Yace ya riga ɗauki wuta, yanzu ƙwallaye kawai yake jira a raga. Ƙwallaye suna fara shiga kuma shikenan magana ya riga da ya ƙare. Amma kuma yanzu gashi rauni ya kamar koma baya. Kuma magana ta gaskiya shine zan baka tabbaci na cewar ɗan wasa Noni Madueke a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ba a yi guda ɗaya shine wannan raunin nasa da ya tafi ya buɗe ƙofa ne wa ɗan wasa Max Dowman na ƙungiyar ta Arsenal ya shiga cikin togar ƙungiyar shi ma a yi fafutuka na ganin cewar ya samu wasu ɗan lokuta dan ya kasance shine mataimaki ga Bukayo Saka a wannan gurbi da ne Noni Madueke zai tafi bari. Wala kawai shine dama ce kawai kamar Max Dowman na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ya sake jiki kawai shi ma ya buga ƙwallo yanzu. Damarsa ta same shi a sama, hankali a kwance ya samu wannan dama. Ga irin kwanciyar hankalin da Arsenal suke da shi yanzu ba. Madueke ya tafi rauni, ana maganar ga wani shi ma Max Dowman zai kasance mataimakin Saka har zuwa lokacin da Madueke zai dawo. Akwai yan ball, akwai yan ball, matsalan kawai mai horaswan ne dai to gashi nan baina huwa baina ha, sai abin da ya kawai sai abin da aka gani shine kawai matsalar, wallahi na ga maka. Amma fa yan wasan gaban Arsenal ɗin nan mayan rauni ne, wallahi mayan rauni ne dukan su, ban cire maka kowa daga ciki ba. Kuma alƙalman ƙididdiga sun tabbatar da cewa tun daga watan Maris ɗin shekara ta 2025 ɗin, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗan wasan ta na gaba sun samu raunuka daban-daban har guda 12. Ka san ƙwallo nawa suka zira wannan lokacin? Ƙwallo 12 suka ci. Ƙwallo 12 suka ci. Yawwa, ƙwallo 12 daga raunuka 12 nake to shikenan kowa ya je da daga rauninsa zai zira ƙwallo ɗaya ko ba kenan. Abin ya bani mamaki gaskiya. Amma ka san shi mai horaswa ne wanda yake riƙe handbrake, don haka ba abin mamaki ba ne. Damuwarsu ba zira ƙwallon raga ba ne, damuwarsu da za a tare gida ne. Shine bayanin da Mikel Arteta ke ƙoƙarin gwada mana a daidai wannan lokaci gaskiya. To Arteta da ya tabbatar da cewa raunin ɗan wasa Martin Odegaard babu wata tiyata da za a yi masa, kuma yana tunanin cewa nan ba da jima ba zai da a ci gaba da fafata wasanni da shi a cikin sansanin Arsenal. Ya tabbatar da cewa Kai Havertz na ƙungiyar ta Arsenal ɗan wasa ne wanda har yanzu ba jinyarsa sauran watanni kafin ya dawo a ci gaba da fafata wasanni da shi a cikin sansanin Arsenal kamar da mai horo sun ya bayyana. Jesus kan ma ba wanda yake magana su ba wanda ya damu da shi ma, yana can yana jinyarsa, ƙarshe shi ma sai ya shekara guda ne kafin ya dawo. Dan ya ɗauki hanyar shekara guda ya karawansu da Manchester United a gasar cin kofin FA watan Janairu shine samu raunin. To saura kiris, bari dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Bar Arsenal da su da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Port Vale da misalin ƙarfe 8 mu ga ya abin zai kasance. Mu dubi bayanai a sansanin manyan mu kuma karkare ta a birnin Barcelona kawai. Manya ya zo yana ta wani bayanin sa, Katsina United sun doke Man, sun doke Wikki Tourists, kaza kaza kaza, wa ya mutu wa da me me me, ya gama bayanin sa. Ni dama na san ƙarya ne suke mu da iyawa. Ni na sani ai dako ne in jira in ga sharhin wasannin ya fito, irin ɗan ƙanana ƙananan bayanai da suke fitowa dangane da wasanni musamman a gasar cin kofin NPFL. Yanzu da kowa ke ƙoƙarin zamanin da abubuwan da ƙungiyar su take a shafukan sada zumunta. Yanzu na kalli abin na ga wani Ibadan da aka kai mu. Mun zira ƙwallo fa babu satar gida, alƙalin wasa ce ina satar gida ne. Wallahi ina ga maka. Alƙalin wasa aka zo aka zana layi ga ɗan Katsina United ya wuce ai Wikki Tourists gaba ɗaya na ga maka, amma alƙalin wasa ce satar gida ne.
Mu suwa da za mu ce ba haka ba? Wallahi ba mu isa ba. Sai da safe da muka je rediyo ma nake jin wasu bayanai bayanai dangane da gasar cin kofin NPFL ta Najeriya ma nace to ashe ba mu ga komai ba ashe. Tun da wajen gida muka tafi. Yana ba mu labari wani ogan mai ce lokacin da suke a harkokin gasar cin kofin NPFL ta Najeriya nan kuɗi suke ajiye akan teburi. Akwai wasan da suka ajiye kuɗi akan teburi wa alƙalin wasa aka danka masa. Aka ce masa ga waɗannan kuɗaɗen nasa ne. An je wurin rabin lokaci suka ga wasan baya tafiya da suke so suka ce a gaskiya ka kuɗin nan. Ya kawo kuɗin. Ya ba da kuɗi ana komawa mintin farko ya ba da bugun da kasi mai tsaron gida. Na ga maka ana yin wani dugu-dugu ya ba da bugun da kasi mai tsaron gida. Wasa da ta yi nisa aka warware suka ce masa to kuɗin nan fa an dada su kan teburi sai ya ƙara ba su wani bugun da kasi mai tsaron gida suka samu nasara. Shikenan hankali ya kwance ɗan ce to NPFL ɗin namu kenan lamarin sai addu'a gaba ɗaya. Billahi lazi na ga maka. Yana ba mu labari wani lokaci wani alƙalin wasa da ya zo shi kuma wani shago suka kai shi na shaddoji ga maka. Suka ce zaɓi duk kayan da yake so a wurin. Ya zaɓi riguna, ya zaɓi shaddodi duk aka zuba aka yi total suka biya. Suka ce to in dai har suka samu nasara a wannan kara da za su yi a gasar cikin kofin NPFL to tabbas waɗannan kayayyakin duk nasa ne kuma gashi ya ga an biya kuɗin. Wallahi na ga maka ya ce ana fara wasan ya ba da jan kati wa mai tsare ragar ɗaya ɓangaren. Jan kati ya bashi na ga maka. Suka saka sabon mai tsaron raga shi ma sabon ya bashi katin gargaɗi. Ɗan bala'i da. Kanka ankara kawai an shiga wasa lissafi ya faɗa suna zancen 3-0 ya ce 4-0 suka samu nasara wannan kara. Nace to kaga gasar cin kofin NPFL da Katsina United suke murna don sun doke Wikki sun je sun biya kuɗi alƙalin wasa ba ma satar gida ce muna satar gida. In ka kalli abun ka yi kayi kuka ni na san ba za su ci mu da iya ba. Billahi lazi amma yanzu mu rabu da lamarin Katsina United da Wikki Tourist a daidai wannan lokaci da ma gasar cin kofin NPFL ta Najeriya gaba ɗaya. Mu dubi bayanai da suke fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Joshua Zirkzee ɗan wasa ne wanda aka bayyana cewa shi da Manchester United duka sun yi watsi da dukkan wasu bayanai da suka fito daga jerin ƙungiyoyi da suke buƙatar ɗaukan wannan ɗan wasa a kasuwar musanyar ɗan wasan da ta gabata har ma da watan Janairun shekara ta 2025 na. An bayyana cewa a watan Janairun da ta gabata ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus ta shigo a fafutukar na ɗaukan ɗan wasa Joshua Zirkzee. Zirkzee ya ce ina amma yake son zama daram dam. Napoli ta zo kasuwar da ta gabata, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan ta zo duk a kasuwar wato sabuwar kakan wasan nan da aka shiga, amma ɗan wasan duk ya watsi da waɗannan bayanan. An bayyana cewa ya yi watsi da bayanan ne bayan ya samu tabbaci daga bakin mai horaswa Ruben Amorim na cewar ɗan wasa ne shi mai daraja kuma mai mahimmanci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, saboda yana ganin ɗan wasa ne da zai iya buga gurabe daban-daban a cikin tawagar ƙungiyar, musamman a bayan ɗan wasan da ke buga gurbin lamba 9 a cikin sansanin wannan ƙungiya, inda mai horaswa yake ganin zai ƙara lambobi masu nagarta wa ƙungiyar a matakin zira ƙwallaye, ba da tallafin zira ƙwallo da kuma tawagar ƙungiyar da zai ba su nagarta daban-daban idan har ya ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United kamar da bayanai suka tabbatar. Nace to ai matsalar baya ma buga wasan ne yanzu. Allah ni na ɗauka yanzu da aka samu raunukan su Matheus Cunha ne suka tafi, Joshua Zirkzee zai saka. Kuma Zirkzee shine mutumin da ya dace yanzu ya buga ƙwallo tare da ɗan wasan gaba irin Benjamin Sesko, saboda shi ya iya zunzurutun ƙwallon da zai haɗa Benjamin Sesko damammaki, Benjamin Sesko yana iya amfani da su akan matakin da ya dace. Allah gani nake Man U ba ta da wani ɗan ƙwallo da ya dace yanzu su dinga buga wasa da a gurbin lamba 9 tare da Sesko sai ɗan wasa Joshua Zirkzee. Don Zirkzee ya iya ƙwallo na ga maka. Wallahi ya mugun iya ball. In har wajen ake sai Sesko ya samu rauni ko wani abu ana son wutar da kafin Zirkzee ya buga an ba shi wahala. A saka su buga tare. Shi yasa ne tunanin wasannin da suka buga karawa da City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da suka buga duk da ya kamata a wani mataki a madalin nan in ba ta aiki a cire shi a sanyo Joshua Zirkzee a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Amma ka san gogan naka ba ruwansa, shi abin da yake so shi zai dan taurin kai ne shi. Yawwa ba ruwansa da ra'ayinka, ba ruwansa da abin da wani yake tunani, tunaninsa idan ta raya masa shi kaɗai abin da yake kenan kawai. Ko nazari ba yi ina ga maka wani lokaci. Yasa ake kwafsawa abinka da yaro wanda ba shi da cikakkiyar gogewa na horas da 'yan wasa. Maganar gaskiya ne. In ka san mu ba ruwanmu ko muna son ka za mu ga ma gaskiya. Dan wasa Alejandro Garnacho ya yi hoto da shi da ɗan wasa Amad Diallo na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Amad Diallo ya je wallafa hoto a shafinsa na Instagram. Magoya bayan Man U suka je suka mar rubdugu sai dai aka tilasta masa ya kulle wannan shafin. Yanzu shafin ya kulle fejinsa gaba ɗaya na Instagram. Ya rufe fejin tsabaragen zagi da sha. To yanzu dai Manchester United ta fito 100% ta ba da goyon baya ga ɗan wasa wato Amad Diallo na ƙungiyar ta Manchester United, Inda fa suka bayyana cewa ɗan wasan yana mataki mai kyau a halin yanzu, kuma waɗannan wato ashariya da ya sha a shafukan Instagram ɗin tabbas ba abu ne wanda ya bashi matsala ba dangane da ƙarfin tunaninsa, kamar da bayanai suka tabbatar. Diogo Dalot shi ma ɗan wasa ne wanda ya da sansanin atisayen Manchester United a ci gaba da shirye-shirye da suke yi na tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford a gasar ajin Premier da misalin ƙarfe 12:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi a ranar Asabar mai zuwa. Manchester United ɗin an bayyana cewa yanzu haka mai horaswa Ruben Amorim yana ƙara tura ƙungiyar domin ganin cewa ta ci bano mai tsaron ragar AC Milan Mike Maignan a daidai wannan lokaci, wanda shi ma yana sa ran cewar zai karkare contract a ƙarshen kakar wasa ta bana AC Milan, kuma yana iya neman sabuwar ƙungiya a kyauta. Shi yasa ake ganin Amorim da yake buƙatar gogaggen mai tsaron raga a halin yanzu yana iya tura Manchester United da yunkura domin cefano Mike Maignan na ƙungiyar ta AC Milan, kamar da bayanai suka nuna. Ke karfa a samu damuwa fa, kun kori bakin mai tsaron raga, za ku sake kawo bakin mai tsaron raga. Baƙaƙen nan fa ku ji tsoron su. Yau Andre Onana akan idon ku anan aka yi ta wallahi tallahi. A ƙarshen da ina Onana. Onana yana Trabzonspor. Man U ta kore shi. Yawwa, shine kawai bayanin. Shine kawai bayanin. To zai da mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United kan lamarin Mike Maignan mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan. Kazalika bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ɗan wasan ta na gaba a halin yanzu da ke murzali da ƙungiyar a matsayin aro, Marcus Rashford, ba shi da wata aniya na dangana birnin Manchester ya koma murzali da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ko da Barcelona ba za ta ɗauke shi ba, an bayyana cewa Rashford ba shi da niyyar dawowa Manchester United ko na minti guda. Yanzu na san magoya bayan sun ce in ya tafi ma, in yayi nisa kar ya juya, in ya tafi ma kar ya dawo. To bari dai mu nausa birnin Barcelona kawai yanzu mu karkare ta. Wallahi na ga baban Lamine Yamal yana ta bayani, yana ta wasu kuzu-kuzan a shari'a a shafinsa na Instagram, yana ta bayanin ba a kyauta Yamal ba, an ba shi matsala saboda yana ganin abin zai shiga cikin rayuwarsa, zai ɓata masa lissafi, ba a kyauta masa ba, kaza da kaza, wa mutuwa dawo, duk ba shi ba ne. Ka kwantar da hankalinka malam, ba haka ƙwallo take ba. Kamar yadda ne bayani ne, yanzu da ya zo wannan gurin, abu mafi muhimmanci a gare shi shine zama a wannan gurin, kuma shine babban ƙalubalen sa a halin yanzu. Goyon baya kawai kamata ku bashi, shikenan abin da zan gaya maka. Duk wannan hayaniyar ba ita bace, duk hayaniyar da zaka yi ba shine zai canja wani abu dangane da wannan kyautar Ballon d'Or din da aka bayar ba. Babu abin da zai canja. Dan haka lokaci ne da ya kamata a ba da cikakken goyon baya ya zuwa Yamal, a gwada masa cewa tabbas duk waɗannan abubuwan suna faruwa a rayuwa. Kuma waɗanda suka fi samun nasara su ne waɗanda suka dage suka ci gaba da taka rawa a matakin da suka taka, suka inganta kansu, a ƙarshe kuma su cimma nasarar lashe kyaututtukan da suke son buƙatar lashewa. Yanzu ina Vinicius Junior, maganar gaskiya. Vinicius kakan da ta gabata a nabi ya ƙare, yanzu wannan shekarar ya ƙare a mataki na 16. To kada Yamal ya kuskure bi wannan hanya, shine kawai yanzu bayanin da ya kamata a bashi ƙwarin gwiwa domin ya ci gaba da taka rawa. Da a ce ya lashe kyautar ne, wanda ya lashe kyauta kuma dama bashi ƙwarin gwiwa abu ne mai sauƙi. Za a tambaye shi daɗin me ka ji yanzu da ka ci kyauta? Da na ji daɗi sosai. Kana so ƙara jin daɗi? Eh, ci gaba da aiki tukuru, shikenan. Ba wani abu ba ne mai wahala ko na minti guda. Yawa yanzu bayanai sun tabbatar da cewa Kylian Mbappe da shi da Marcus Rashford su ne jerin 'yan wasa guda biyu da ake sa ran cewa za su yaƙi kan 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 domin ganin cewa an samu ɗan wasa guda ɗaya tak wanda zai lashe wannan kyauta ta Ballon d'Or na shekara ta 2026. 2026 akwai ababe da yawa ba. Akwai gasar cin kofin duniya. Akwai gasar zakaru da yanzu haka an fara buga ta. Akwai gasannin cin kofin League League na cikin gida. Dan haka shekara ta 2026 akwai bayanai da dama da za a tattara kafin ya zama da cewa an samu tabbacin ɗan wasan da zai girgiza wannan kyauta na Ballon d'Or na shekara ta 2026. Amma dai a wannan ɓangaren, matashin ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona an bayyana cewa karo na farko tun lokacin da ya samu rauni ɗan wasan ya yi atisaye da ƙwallo a wato atisayen da ƙungiyar ta Barcelona ta yi a ranar Talata da ta gabata, kamar yadda bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa ya fara taka ƙwallo yanzu. Ya ce to ɗauki mata ka ajiye su a gefe. Ga ainihin matarka nan ƙwallo ne yanzu. Ka mai da hankali ka buga ƙwallo malam. Yawwa, ka mai da hankali ka buga ƙwallo. Shine kawai abin da muke buƙata a halin yanzu. Ka taka wasa kamar yadda ya aka yi a karawan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya da Bulgaria. Wannan matakin shine matakin da muka sanya Yamal tun kakan da ta gabata. Ya ɗora daga inda ya tsaya kawai shine yanzu abin da ya rage ga wannan matashin ɗan wasa, ko shakka babu. Magana ta gaskiya, a cikin sansanin Barcelona bayanai sun tabbatar da cewa ba Yamal ba ne shi kaɗai da sansanin atisayen ƙungiyar, Alejandro Balde shi ma dawo kuma ya atisaye. Shi ma yaƙin da yake shine ya kasance a shirye domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a gasar cin kofin zakaru. Abin da yake yaƙi kenan.
Abinda Barcelona ma take yaki kenan a halin yanzu kan fitaccen ɗan wasan ta na gaba mai riga lamba 10 Lamine Yamal suke so kenan. To dangane da wannan kara da Barcelona take shirin yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, duk mun sani suna yaƙi ne na ganin sun samu filin wasa na Camp Nou a shirye domin karɓar bakuncin wannan wasa. Shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, Joan Laporta, ya bayyana cewa dukkan fa wani aiki da ake buƙatar kammalawa yanzu a wannan filin ya kammala. Dukkan wani takardar lasisi da ya kamata a ce an ba Barcelona dangane da wannan filin wasa a kama aiki a cikinsa, sun riga sun mallaki wannan filin, sun mallaki wannan takardar. Duk wata hukuma da ake buƙatar ta zo ta binciki filin wasan ta bincika, an sahale musu. Ciyawar an ce ta yi daidai da abin da ake buƙata, abin da ya rage kawai shine a koma murzali da a wannan filin wasan. Amma ina masu kula da birnin Barcelona har yanzu ba su gama tantance wannan ɓangare na filin wasan, sun yanke hukuncin cewar lafiyar kowa tana nan akan matakin da ya dace idan har aka buɗe wannan filin wasan magoya baya suka shiga aka fara karɓar bakuncin wasanni a cikin wannan filin wasa. Yace to fa mahukunta sun ce dai har yanzu da saura. Mataimakiyar shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Joan Laporta ta bayyana cewa tabbas suna sa ran a ranar Talata ne dama za su samu ainihin takarda na sahale musu domin koma wannan filin wasa kuma su karɓi bakuncin karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad a ƙarshen makon nan mai zuwa. Amma bayan wannan bayanin nata, sai ga bayanai da suka fito daga bakin Barcelona a hukumance suka tabbatar da cewa karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad wasa ne da filin wasa na Montjuic zai karɓa bakuncinsa. Yake to kaga ana iya ce mana kai tsaye filin wasa na Camp Nou ba a sa masa karɓa bakuncin wasanni ba kenan. Musamman ma wannan kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad, kamar yadda mataimakiyar Joan Laporta take bayani, ba a sa hali ba. Ni na gaji da lamarin filin wasan nan, wallahi na ga mu gaskiya, Allah na gaji. Wallahi na gaji gaba ɗaya, sun gajiyar da mu, kullum sai an yi magana a koma filin wasan nan mana dan Allah. Mu samu sauƙi dukan mu. A bar maganan filin wasa mu koma kan ƙwallon ƙafa kawai, mu ta kallon bayanai muna duba abubuwa, ana kuma samun ƙarin bayanai ta hanyar da ya dace a cikin sansanin wannan ƙungiya. To za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Na yi maganar raunukan 'yan wasa, Yamal ya da kan ƙwallo, ɗan wasa Alejandro Balde shi ma yana shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, amma a wannan mintin lokaci ne da ya kamata mu tsaya domin tausaya ɗan wasa Gavi na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Gavi abin tausayi ne yanzu wallahi. Ainihin abin tausayi. Kai, shi yasa nake ga mu ƙwallo da wahala. Ƙwallo da wahala sosai, ba za ka gane abin ba sai ka fara buga. Duk ɗan ƙwallo zai ce maka ƙwallo yana da mugun wahala. Barcelona ta tabbatar da cewa ɗan wasa Gavi na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona zai jinya na watanni 4 zuwa 5 bayan an yi masa tiyata, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Barcelona ta yi masa tiyata ne kamar yadda ka sani, inda take nazarin cewa tiyatan shine abin da ya dace da shi, saboda ba ta so ya ci gaba da fuskantar irin waɗannan matsaloli na gwiwa a shekaru masu zuwa. Yasa aka yi masa wannan tiyata aka gyara ƙafa, amma kuma da aka buɗe ƙafa, aka buɗe wannan gwiwar tasa, shi kansa likitan da ya buɗe gwiwan ya ga yanayin yadda gwiwan take, sai da ya tausaya wa Yamal, ya tausaya ɗan wasa Gavi ka afuwa, abin kuma ya bashi mamaki yadda gwiwan nasa ta zama haka. Abin ya matuƙar bashi mamaki, shi kansa likitan da ya yi tiyatar fikin ya ce abin saboda bai taɓa ganin wata gwiwa da ta taɓa lalacewa irin haka kamar yadda shi na Gavi ta lalace bayan wannan mummunan rauni da ya samu na wato wanda ya cinye gwiwar nasa na ACL ɗin nan ba kenan a shekarun baya da suka gabata. Yace shi ma kansa abin ya bashi mamaki a cewar rahotanni. Yasa nace maka lokaci ne da ya kamata yanzu a tsaya a tausaya Gavi dan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Kuma ni abin da yake bani takaici shine a mintin da ya zama na cewar dan wasan ya fara taka rawa, an fara hayaniyar cewar a wannan shekarar ma shi zai lashe kyautar Golden Boy. Ya zo ya samu wannan rauni, ko da yake ya ci Golden Boy din ma na ya ma ci, ya riga ci. Bayan nan ne a shekarar da ake tunanin tabbas ya riga iso zai karɓi tsakiyar fili na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ya samu wannan mummunan raunin. Gashi yanzu raunin ta kai shi ga matakin da ya warke ma bai warke ba an sake koma. Wannan shekaran ba zai ƙara ƙwallo a cikin ta ba. Shekara mai zuwa ma sai an shafa wata 2 kafin ya ƙara ƙwallo a wannan kakan wasan. Bayanan sun tabbatar da cewa ita kanta Barcelona ta sani yanzu lokaci ne da ya kamata su zaunar da matashin ɗan wasan, su ƙara masa ƙwarin gwiwa, su kuma ba shi kalaman da za su wato tabbatar masa da cewa tabbas ba ƙarshen ƙwallon ƙafansa ba kenan ko ba ƙarshen rayuwarsa ba kenan. Lokaci ne na ba shi cikakkiyar goyon baya domin ya dawo akan matakin da ya dace ya ci gaba da murza wasanni. Gavi ya ji jiki, Gavi ya ji jiki alhajin Allah. A daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.